Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 18. Allah ya baka lafiya yaron kirki mai biyayya ga iyayensa, ko da ko baya son abin da aka ce din. Tana faɗin haka ta fara kuka, sannan ta kalli Din ta ce, Ɗanna, kana zaune ashe tun ɗazun? Da na zo na fita daga gidan aka ce min ka zo, ashe kana nan kana ta kula min da yaron nan. Sai kuma ta fara kuka tana faɗin, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya kai da Habi. Ni tun ranar da na fara ganin ka na san Habi ta yi sa'ar miji kuwa. Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya albarkaci rayuwarku, ya baku zuri'a ɗaya ba. Duk tana magana tana kuka. Ni dai kaina na ƙasa, sai da na ji kalar yadda take kuka sosai ne ya saka ni ɗago kaina na kalle ta tare da kallon Gwaggo Jummala, wadda ta fito da idanu waje baki a buɗe tana kallon Inna don bata gane me take magana akai ba. Kada ta ce wannan shine mijin Dina, kasa riƙe magana ta ce, Inna, ban gane abin da yake nufi ba. Wai kina nufin wannan shine mijin wannan yarinyar ne? Ta karasa da sigar tambaya. Wani kalar kallo Inna ta bita da shi zuwa can ta ce, ban gane abin da yake nufi ba. Wai kina nufin baki san mijin jikata ba? Ai shine wannan likitan kenan. Ai shine wannan likita bokan Turai kenan. Ta faɗa tana dariya tare da shafa kansa ta ƙara da faɗin, kin ga sanan mutumin kirki abin alfahari ga kowa. Ai yanzu ko ciwon kai nake sai an kira min bokan Turai ya duba ni sosai. Yanzu ba gashi ya yi amfani ba, yau ne fa ranar auren sa. Yau ce za a kai masa amarya, amma kalle da ya zo yana duba mahaifinta. Banda yaron nan mutumin kirki ne, ya za a yi haka? Ai wallahi ina sanar da yaron can da ki masu bakin hali. Tun da yaron nan na ya kwanta ban ga kafar mazajen su ba sun zo duba sa ba. Sai shi kadai. Kinga ko duk abin da yake binta da shi zaki san cewa yana karewa ne akan ki. Ta faɗa hakan tana ficewa daga ɗakin. Na ji daɗin fitar tata don ba a san hayaniya a wurin Abba sosai. Tana fita Gwaggo Jummala ta bi ta da sauri tana juyowa tana kallo na. Banda hawaye babu abin da ke zuba a idanuna don ban ji daɗin abin da aka yi wa Gwaggo Jummala ɗin ba kuma a gaban Din. Tunani na lula ban san lokacin da ya dawo kusa da ni bai zauna tare da tankwashe kafa ya ce, me ya faru haka? Ki haƙuri, insha Allah Abba zai samu lafiya. Kuma zuwa anjima zan zo na ɗauke sa na kai shi asibiti. Ina ganin ya dace a bashi gado dan zai fi huta, ba a son hayaniya a kansa. Don haka idan ya farka a barci za a kai shi asibiti kawai. Kallon shi ne hawaye na zubo min, na kama hannunsa tare da riƙewa na ce, na gode sosai da kulawarka a gare mu. Allah ya saka da alkhairi. Ban san da abin da zan saka maka ba sai dai addu'a. Allah ya ƙara buɗe. Na gode, na gode sosai. Allah ya bi. Kuka da ya ci ƙarfi na kasa ƙarasawa ne mai isa ta sannan ya ce, kukan ya isa na haka, kin ji ko? Kar kanki ya ciwo. Shiru na ina kallon sare ya miƙe tsaye ce, ki zauna a nan, idan ruwan ya ƙare ki cire, sannan idan ya farka ki kira ni zan je akwai baƙi na da suka iso tun ɗazu ban samu ganin su ba. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. Sai da ya shafi fuskar ta sannan ya ce amin, ya fita ta ƙofar soron da aka buɗe masa. Ina nan zaune har Ammi ta shigo ta same ni, kallo na kawai take yi ba tare da ta min magana ba. Ni ce na gaida ta tare da tambayar ta jikin Abba, ta amsa min sannan ta ce, ki tashi ki je ga su innar can na neman ki, don an ce da wuri za ku tafi, ki je ki shirya, biyu ta kusa yanzu. Ji abin da ta ce ne ya saka gaba na faɗuwa, ban taɓa tunanin lokaci ya tafi haka ba. Don haka na ji wani irin kalar abu. Haka na miƙe ne waje idan dama ruwan da aka saka wa Abba ya ƙare, sai dai bai farka ba har yanzu. Ina fitowa alwala ne tare da sallah sannan na ƙarasa can cikin ɗaki inda na ji su suna fira. Na same su a ɗaki nan suka shiga shirya ni da abubuwan da suke ta bani ina ci da wanda zan sha. Sannan suka nuna min yadda zan yi da sauran kayan da suka haɗa min zan tafi da shi. Muna nan zaune har 4 ta, don haka inna Nasiba ta haɗa min ruwan wanka na shiga. Sun je gidan Hajiya sun ɗauko min kayana tare da kulle gida don har lokacin bata dawo ba. Haka yasa suka kai wa Ammi mukullin da suka kawo domin ta ajiye. Wajen ƙarfe 5 na gama shirya, kuma a lokacin motocin ɗaukar amarya sun daɗe a ƙofar gidanmu. Bayan uwa sun gama yi min faɗa ne sai aka fito da ni zuwa ɗakin Abba wanda bai daɗe da farkawa ba. Muryar shi da ƙyar take fita, aka yi min nasiha tare da ƙara neman gafara ta akan na yafe masa. Ni dai banda kuka babu abin da nake yi ina faɗin, don Allah kar ku kai ni, ku bari Abba na ji sauƙi sannan sai ku taimaka min don girman Allah. Muna cikin haka ne sai ga Din da dama an kira su a waya yadda ya ce idan ya farka a kirawo sa. Ya shigo ya tadda ni ina ta kuka tare da riƙe kafar Abba ina neman gafararsa. Dan ganin yake mutuwa zai yi kawai don na bar gidan. Tsayawa kawai ya makasa ƙarasuwa sai da Abba ya ɗaga masa hannu sannan ya matso tare da kama hannun Abba. Na Abba ya shiga faɗin, Saifuddin, ga amana ta na danƙa a hannunka. Ina so ka taimaka min da riƙe amanar Habiba. Na riƙe min amanar Habiba har ƙarshen rayuwarka. Don Allah ka zauna da ita bisa amana. Idan ta ba wani abu ka nuna mata ta yi ba daidai ba, haka idan ta yi kuskuren wani abu kai mata faɗa kamar yadda yaya zai yi wa ƙanwarsa faɗa. Saifuddin. In nan magana ta tsaya sai hawaye kawai da yake yi. Gani da nake kuka yasa inna Murja kama ni ta fita da ni daga ɗakin. Ina ji ina gani aka ɓamɓare ni daga jikin Ammi ina kuka ita ma tana yi. Amma suka fitar da ni tare da kai ni gidan inna.
Na ita ma suka haɗu suka yi min nasiha mai shiga jiki, sannan aka fito da ni. Inna ce ta saka ni a mota tare da shiga ita ma, sai innar Murja da wata ƙawata a gaban mota. Haka ina ji ina gani aka bar layin mu ina kuka. Haka ma aka bar unguwar da ni ga baki ɗaya. Wannan kenan. Ta ɓangaren su Dija kuwa, tun asbahi jini ya yanke mata, haka yasa cikin sauri Salim ya ɗauke ta sai asibiti. Don kan shiga baki ɗaya ya ɗaure, ya kasa taɓuka komai, sai ka ce ba likitan ba. Lokacin da suka je, babu ɓata lokaci likitoci suka duƙufa a kanta. Cikin sa'a ko aka samu damar tsaye da jinin. Kuma inda ya ƙara jin daɗi yadda a cikin jikinta yana nan bai fita ba. Lokacin da aka fito da ita daga ɗakin ne ya saka shi ya samu damar kiran mamansa ya faɗa mata abin da ya faru. Nan take ta shirya ta tafi asibitin tare da kiran yayar tata ta faɗa mata ita ma. Wannan dalili shine yasa Hajiya fita da wuri ta tafi asibiti tun farar safiya. To jikin Dija da sauƙi, sai da rashin ƙwarin jiki da take ji, haka yasa ba su dawo ba. A lokacin da suka ga rana ta yi ne Hajiya ta kirawo Salim da ke ofis ɗinsa a zaune, ta ce da shi, "Salim, ya kamata ka tafi ka je wajen abokinka, kaga babu daɗi a ce babu kai babu Dija, duk da rashin lafiya ce ta ɓoye ku. Don haka ka je ka duba gani, tunda ga mu ma muna nan ni da mamun ku ko." So sake yayi ya ce, "To Hajiya, bara na je." Juyawa ya fita. Wannan kenan. To a ɓangaren Jawahir ko abin duniya ya dame ta, ganin har an kai amarya gidan su Din ya saka ta hankalinta ya ƙara tashi. Haka yasa ta shiga kiran mominta a waya. Wayan ba ta shiga, haka yasa hankalinta ya tashi sosai. Banda kuka babu abin da take yi a cikin ɗakin ta da aka sauke ta a ciki. Ganin ba ta da abin yi ne ya saka ta tashi ta fito don ba za ta iya zama a ɗakin. Lokacin da ta fito ta da amarya zaune kusa da momi tana yi mata nasiha, ita kuwa sai kuka take yi. Daga can bakin ƙofar ɗakin ta ta tsaya tana taɓe baki don ba ƙaramin haushi abin ya bata ba. Daga gidan su Di gidan shi aka wuce da amarya ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan kenan. To Din kuwa gani yadda jikin Abba ya tsanani shine suka shi ɗaukar Abba da Gwaggo Jumala suka tafi asibiti, sai wata yayar Abba ɗin. Wannan kenan. To a ɓangaren Dina kuwa, bayan na gama wanka na daɗe a ciki, sai da na ji na daina jin motsin sa, sannan fito ɗaure da tawal da kuma hijab ɗina da na saka. Kayan bacci na gani a bakin gado, alamar ajiye min yayi na saka kenan. Duba ne na ga doguwar riga ce, haka ya saka na ji daɗi tare da koma bathroom ɗin. Na saka na zo na fesa turaren sa da na gan shi akan madubi. Duk abin da nake, hijab ɗina na jikina. Abin da ban sani ba, ashe duk abin da nake yana kallo na, banda murmushi babu abin da yake. Bayan na gama na koma gefen gado na kwanta tare da juya masa baya. Ji ne kawai an jawo ni tare da juyo da ni na fuskance shi. Kallon juna muka fara yi, sannan ya fara faɗin, "Dama ke nake jira, ina so ki san abin da bana so. Bana so daga yau ki kira ki ƙara juya min baya idan muka zo kwanciya, ko da kuwa wani abin ya haɗa mu ne. Dan na san rayuwar aure zo mu zauna zo mu saɓa ce. Don haka kar ki ƙara. Sannan in dai ya kasance ina gari, dole ne mu kwana a ɗaki ɗaya. Bana son raba shimfiɗa ko da saɓani ya shiga tsakaninmu. Bana son ƙazanta, ina son tsafta. Na ga tun daga yau kin fara nuna min halinki na rashin tsafta, don haka ki kiyaye. Abu na gaba kuma ƙarya, bana so, bana son ta. Duk da nake da mutum da ya min ƙarya bana jin daɗin haka, don haka ki kiyaye. Allah ya ba mu zaman lafiya, ke ma kina da damar da zaki iya faɗa min abin da baki so, ina jin ki." Ya ƙarasa magana yana cire min hijab ɗin jikina. Allah ne dai bacci nake ji sai da safe. Taɓe baki ya tare da motsawa kusa da ni, ya jawo ni ya manne ni a ƙirjinsa tare da rufe idanu yana tura hannunsa a cikin rigar bacci na yana karanto addu'a. Babu yadda na iya, dole a haka muka kwanta bacci ya kwashe mu. To a shigar ni ce na fara tashi da asubahi, gani yadda ya manne ni a jikinsa ya saka ni kasa motsawa. Gashi ana kiran sallah, haka yasa na fara ƙoƙarin zamewa daga jikinsa. Bude idanu yayi tare da tashi zaune yana yin addu'a tashi daga bacci. Shi ne ya fara shiga bathroom sannan ya fito, alamar alwala kawai tashi ne na shiga alwala ni ma kawai ne na fito. Samun sannan yana zaune akan abin sallah, alamar yayi raka'a ta fijir ne, don haka ni ma ne tawa, sannan ya ja mu sallah muka yi. Ba mun idar kowa ya addu'a, ni ce na fara tashi na koma na kwanta dan bacci bai ishe ni ba. Jinsa ne ya hawo shi ma tare da jawo ni jikinsa yana faɗin, "Sabahul khair ya habibti." Murmushi na ji na yi jin yadda ya ja sunan nawa cewa habibti. Gyara ne tare da shigewa jikinsa na ce, "Ina kwana, an tashi lafiya, ya gajiya?" Duk na jera masa a lokaci ɗaya. Murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya take gajiya?" Alhamdulillah. Shiru muka tare da ƙara matse ni a jikinsa. Bacci muke sosai wanda ban san ranar da rana ta fito haka sosai ba. Sai can wajen 12:30 sannan na tashi, duba na gefe na ga baya nan, don haka na tashi na shiga wanka. Bayan na gama shirya cin atamfa ba tare da na yi wata kwalliya ba, na fara gyaran ɗakin. Ina gama na ɗauki wayata na kira Dina Dija, har ta katse bata ɗaga ba, don haka na kirawo Hajiya. Gaisa muka, na tambaye ta mai jiki, ta ce jiki alhamdulillah, yau da sauƙi sosai, ga ta nan zaune tana cin abinci. Ya kwanan bakunci kuma Dina? Sun koyar da kaina ne cikin kunya na ce, "Alhamdulillah Hajiya, ba ta wayan mu gaisa."
Mika mata wayan Hajiya ta tare da fita daga ɗakin. Dama su biyu ne a ciki, sai Salim da ya shigo yanzu ya zauna kusa da kafar Dija. Dija ce ta fara tsokana ta tana faɗa, "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Ya gida, ya amarci?" Murmushi ne na ce mata, "Ki fi baki da kunya, a gaban Hajiya kike faɗin wannan maganar?" Dariya ta ce, "Haba dai, ta fita ai." "O, shi ta kika samu bakin magana. Ya jikin naki?" "Jiki alhamdulillah, na ji sauƙi sosai. Ya naki jikin?" Ta faɗa tana kwashewa da dariya. "Jiki ai sai ke da ke jinya, 'yan rainin wayo. Ham, dama na ji alamar yayin bai kashe min bakin ki ba wallahi, amma bai kyauta ba wallahi Allah ko gara kawai a wuce wurin malama. Me ba fa na son rainin wayo Tom." Dariya ta ƙara ita ce, "Au, tunda zai zo duba ni na ce ya amarya, sai kawai ya murmushi ya ce kina gaida ni." Cike da mamaki na ce, "Dama yana nan kenan? Au, baki sai ya fito ba kenan?" "Wallahi ban sani ba, bacci nake yanzu na tashi." "Gaskiya ne, yar hutu, sannu to. Yauwa, Allah ya ƙara sauƙi, bar na je na gyara gidan, sai an jima." Sallama muka yi na fita. Falon sama na gama gyara, sannan na sauka na ƙasa, shi ma na gyara shi. Dan jiya da suka kwalliya duk sun ɗan ɓaɓɓata shi. A nan ƙasa na ga breakfast, alamar kamana aka yi kenan, kuma har ya ci masa, har ya ci masa, don haka na zauna na ci, sannan na koma sama na yi sallah. Dawa ne falo na zauna ina kiran Ammi. Ɗaga ta na gaida ta da tambayar jikin Abba. In take ce min jikinsa da sauƙi sosai, muka yi sallama. Nan na fara zagaye falon, ya yi kyawu sosai. Amina da Hajiya da sauran uwa duk sun yi ƙoƙari sosai da sosai. Falon ya haɗa masa baby pink da black. Ba ƙaramin kyawu ba, komai da ke ciki black ne, sai fentin ɗakin baby pink. Hakan ma na gama gani, sannan na fara tunanin jikin Abba, don duk abin da nake yi hankali na yana wajensa. Kwanta ne bayan na kunna TV, ban wani jima da kwanciya ba sai gashi ya hau sama tare da sallama. Zo na miƙe na amsa tare da yi masa sannu da zuwa. Kusa da ni ya zauna tare da faɗin, "Wash Allah, na gaji, ya gidan?" "Lafiya ƙalau, an da lafiya?" "Lafiya ƙalau Dija. Na gaida ki da Sajiya da maman Salim duk sun ce na gaida ki." Sun koyar da kaina ne ina faɗin. Ina amsa, "Ashe ka je can ne?" "Eh, na je na duba wani mara lafiya ne, sai na biya na duba ta ita ma." "Allah sarki, san da hanya." Ta faɗa yana miƙewa tsaye. Na ƙara sa firij na ɗauko ruwa da lemu na dawo. Ajiyewa yayi, sannan na sauka ƙasa don na ɗauko kof. Ina tafi a raina nake tunanin dole zan nemo abubuwan amfani na ajiye a sama don saboda bana son hawa da sauka. Ina dawowa na samu har ya shanye ruwan yana shan lemu. Kallonsa kawai na tsaya ina yi. Ya san zai sha da bakin roban ne ban na tafi ɗauko wani kof kuma. Kallo na ya tare da murmushin ya ce, "Sorry madam, kishi nake ji shi yasa na shanye, kishi nake ji shi yasa na shanye kafin ki zo. Ta wannan ki zauna na ji ɗumin ki." Ya tsina fuska ne na ce masa, "Ka dai fara yin wanka da gafa waje kake." Dariya ya ce, "Ni zaki nuna a tsafta? Lalle ma yarinyar nan." Murmushi ne kawai na kama hanyar ɗaki. Ruwa na haɗa masa, sannan na fito na zauna na same shi a bakin gado, don haka na tsaya ina faɗin, "Na haɗa ruwan." Gyara zama ya ce, "Baki gama aikin ki ba ai, ki cire min kayan tunda ko ni jiya ai haka ne miki ko, sannan kika yi wankan." Zaro idanuna ne na fara kallon hanyar guduwa, don haka na gyara zanin jikina yadda zan fi jin daɗin gudu na ce, "Tab, babba da kai zan wani cire maka kaya? Allah ne dai ba zan wani iya ba. Kawai ka je kai abin da kai abin ka zai fiye maka." Kafin na rufe baki na ga ya taso, haka ya saka na kwasa a waje na yi waje. Falon ƙasa ne don jin ana buga min ƙofar falon. Buɗewa ne na ga wata riƙe da basket ɗin da kuloli a ciki, haka ya saka na gane da gidansu take, don haka na ce, "Sanda zuwa, shigo ciki." Kallona kawai take tun daga sama har ƙasa tana wani taɓe baki. Ni dai hanya na bata na da gefe guda har ta shige ciki. Rufe ƙofar na tare da dawowa na ɗauko mata ruwa ina mata sanda zuwa. Bata amsa ni ba sai wani harare-harare da take yi, abin ya bani mamaki, amma ban wani kula ta ba, na zuba mata ruwa a glass cup ɗin da na ɗauko na zauna. Shiru babu mai magana a tsakanin mu har wani lokaci. Ganin ba ta da niyyar faɗar abin da ya kawo ta saka ni tashi na shiga ɗaki. Wani ɗakin da na gani a ƙasa ina duba, gaskiya din yayi ƙoƙari sosai don ba ƙaramin haɗuwa ɗakin ya ba, kamar yadda falon yayi kyawu shi ma. Na gama abin da nake ina ƙoƙarin fitowa, sai kawai na jiyo yarinyar da ta shigo gidan tana waya tana faɗin, "Wallahi mami, baki ga yarinyar ba, da ganin ta a gidan talakawa ce, sai wani yi min kallon banza take, tana hararata kamar na yi mata wani laifin. Ai ina sanar na biyo direba ɗin gidan su din ɗin na ce zan zo na ga gidan amarya. Ko ita munafukar mamun tasu bata sani ba, don kin san da a ce ta sani ba lallai ta bari na je ba wallahi, don ina ganin ƙiyayya da take min a fili, yadda take nuna tana tsangwama ta, tana kyarata kamar wata mayya, ni kuma ina zaune da su. Allah mami, ku sani ku dawo, don wallahi bana jin daɗin zaman gidan nan. Kuma gashi an riga da an yi bikin wanda nake zaune dan shi, tunda kun gama yi min ƙaryar banzan taku kun kasa aura min shi, to ni na san abin da zan yi. Allah ko kashe ta ne sai na yi na aure ni." Ko fitowar ne raina a ɓace, na samu kujera na zauna tare da fara karkaɗa kafata ina kallon ta, yasa ta ci gaba da wayar tana inda inda ta ce za ta kira anjima su yi magana. Bayan ta gama muna zaune, ban ce mata komai ba, na kunna TV ina kallo ina murmushi kawai.
Ƙasa ƙasa na ji tana faɗa, "Ina yaya Din ɗin yake mu gaisa?" Kallonta ne shi tare da murmushi a raina na ce, da murmushin raini na ce, "Yana wankan tsarki, idan kina da abin faɗi ki faɗa min, don yau babu shegen da za ta gana min mijina." Zaro idanu ta tare da faɗin, "Ni ke ce ma shegiya?" Ta nuna ƙirjinta da hannu. Yan dariya ne na ce mata, "Kin ma wuce shegiya. Kawai dai shegiya ce ta zo bakina wallahi, amma idan akwai abin da shegiya ma ke ita ce sakara kawai." Ina faɗa haka na tashi ina shirin shigewa ne sama, na ga ta sha gabana tana wani kumbura. Kallonta ne na wuce ta gefen ta ina faɗin, "Ina da abin yi, idan kin gama ki rufe min ƙofar falon." Hayewa sama ne na barta, aiko ba ƙaramin ɓata mata rai ne ba da hakan da na yi mata ba. Don haka ta fara zage-zage tana masifa. Da haka tsakiyar step ɗin da gashi yana sakowa, don haka na tsaya ina kallon shi. Kallon na ya ce, "Waye haka kuma?" Wata ce ban san ta ba, ta dace daga gidanku ta ce take. Bai ce komai bai wuce ya kasa. Haka ya saka na bisa ina zuwa na tsaya daga bakin bene ina kallon ikon Allah. "Ke Jawahir, menene aka ke min a gida? Baki da hankali ne? Haba yaya Din, haka ba zaka ce kana ganin matarka ta cin mutunci har da zagi na? Sannan zaka zo kana tambaya ta menene haka?" Juyowa yana kallon ni ko na kauda kaina gefe ina kallon TV da ke kunne. Shiru ne ya ratsa falon sannan ya ce, "Okay, na ji, yanzu me ya kawo ki haka da ranar nan?" Cikin shagwaba ta ce, "Abinci mami ta ce na kawo maka." Tana magana tana fari da idanu. Haushi ne ya kama, don haka ne sama da gudu da shige ɗaki ta da faɗawa kan bed. Na fara kuka da ban san dalilinsa ba. Ya ɗan jima a can sai gashi ya shigo ɗaki na faɗa min na yi baƙi. Ganin kuka nake saka shi ƙarasowa yana faɗin, "Me ya faru kuma kike kuka?" "Ka kai ni daga abba na," na faɗa. Ina sakin wani kuka. Da kallo kawai bini sannan ya ce, "Yanzu wani abin shine abin kuka? Ki faɗa min abin da kika abin da aka yi miki da kika zo ɗaki kina kuka." Ya faɗa yana zauna kusa da ni tare da taso daga kwance yana zaunar da ni akan cinyarsa. Shiru na ina goge hawaye, ganin ba ni da niyyar magana ya saka shi faɗin, "Je ki wanke fuskar ki, je wajen bakin ki ku gaisa, sannan ki kawo min abinci, yunwa nake ji wallahi." Tashi na shiga cikin bathroom. Bayan na fito na goge fuska ta na sauka ƙasa na same su zaune suna ta fira. Na ƙarasa na zauna, duk yara ne suka zo da 'ya'yan innar Murja da innar Nasiba, sai ƙannena har da Sa'adatu duk suka zo. Nan na zauna muka gaisa, sannan na kalli Sa'a na ce, "Je ki fridge ki ɗauko muku lemu da ruwa." Ai ban ƙarasa ba ta tashi da gudu ta je ta buɗe ta ɗauko musu. Kowa ruwa da lemu, ta da ta zauna da nata ita ma a hannu. Hira muka fara yi, na tashi na shiga kicin na ɗauko plate guda biyu madaidaita da kuma cokula, na dawo na zuba masa abinci na rufe. Kallon su ne kana na ce, "Wata daga cikin ku ta zuba muku abinci, gashi nan ku ɗauko babban faranti a kicin." Nasiba ce ta ce, "A anti Dina, mun fa ci abinci a gida kafin mu fito." Cikin sauri Fati ƙanwata ta ce, "Kin ji wata magana, wallahi sai mun ci girkin gidan amarya. Ke sa da kuma da tire mu zuba, muna ganin nama za a wani ce ba za mu ci ba." Ni dai murmushi kawai ne na ce mata, "Don Allah ku ci, kun ga abincin da yawa, idan ma bai isa ba a ƙara dafa, tunda na ga miyar akwai yawa sosai." Kubura ce ta miƙe ta ce, "Bar na ɗora mana, amma mu je ki kunna min gas ɗin naki don ba iyawa ne ba." Binta ne na kunna musu, na fito na ɗauki abinci na ce da su ina zuwa na hau sama. Ina zuwa na tarar ya fito daga wanka, ajiye abinci ne na fito falo na ɗauki ruwa da lemu na koma na kai. Zaune yake ya fara cin abinci, na shiga na zauna a kusa da shi na buɗe ruwan na zuba a kwaf. Abinci na ga ya ka kusa da baki na, na kau da kaina na ce, "Na ƙoshi, ban daɗe da karyawa ba. Me kika ci da kika tashi bayan da na shigo na kayan yadda na bar su ci kawai kika shafa?" "Allah na ci na kwai fa." Ya ce kawai tare da jawo jikinsa ya fara bani abincin. Loma huɗu na karɓa na ce, "Allah ya yi na ƙoshi sosai, don Allah ka bar ni haka nan. Ko fa zan ci a wajen Sa'adatu. Gashin suna girka mana taliya ma." Murmushi ya ce, "Ki ma masoyiyar taliya ce kenan?" Ni ma murmushi ne na ce, "Eh wallahi ina son ta." Taɓi baki ya ce, "Ai ko akwai matsala don mijinki baya so kuwa, don haka a kiyaye." Murmushi ne na ce, "Insha Allahu uwa." Tashi ne na ce, "Bara na je wajen su kan na bar su su kaɗai." Oke jakiri ma zan fita na je gida zan ɗauko wasu abubuwa. Sannan zan je asibiti insha Allahu, ni da gida sai magriba ƙila. Allah ya tsare hanya, sai ka fito. Ina faɗa na fita na same su suna ta hira don har sun cinye shinkafar da na bar musu. Zama ne muka fara fira ina ta tambayar su mutane. Cikin sauri ta ce, "La anti, na manta ban faɗa miki ba. Abba mu yana asibiti tun jiya. Bayan batun mu daga gida har ya hau har yau, dan na ji in na ɗazu da suka je tana ta kuka wai ko motsin kirki baya, har take cewa ta ga mijinki a can, kuma an ce tun asubahi ya je asibiti." Miƙewa ne da sauri idanuna suka ciko da hawaye na ce, "Yanzu dama Abba yana asibiti amma ba a faɗa min ba." Murja ce cikin sauri ta ce, "Ke kuwa Sa'adatu baki da hankali. Ina ce yanzu kina ji mama ta ce kar a faɗa mata, amma shine kika faɗa mata gaskiya. Gaskiya ba kyauta ba." Ban ƙara jin abin da suke faɗi ba ne sama da.